आदाब हमारे दिखने वाले, ये नया कार्यक्रम है जो हर हफ्ते आएगा इस स्टेशन पर, यानी डेमोक्रेटिया TV। मेरा नाम हारून हुसैन है और तुम पर श्री हारून की नाम जानते हैं। Taskar India एक कार्यक्रम है जो आपको India picture industry में घुमाते हैं और आपको संदेश करने की को मौका देते हैं, ताकि आप अपनी पसंदीदा कलाकारों या फिल्म्स या हिंदी भाषा के बारे में पूछ सकते हैं। Assalamu alaikum masu kallonmu, wannan sabon shiri ne da zai dinga zuwa muku a wannan tasha ta Demokradiyya TV tare da ni Harun Husaini, wanda aka fi sani da Shiri Harun. Taskar India shiri ne da ke zagawa da ku masana'antun shirya fina-finai na ƙasar India domin ya kawo muku labarai game da abin da ke faruwa a masana'antun shirya fina-finai na India, musamman kasuwanci da kuma tsegunguma waɗanda ba za a rasa ba. To za mu fara da buɗe shirin namu da ɓangaren box office, wato kasuwancin fina-finai a ƙasar India. Za mu fara da fim da ya fita a wannan mako da ya gabata, fim mai suna Kutte. Wato idan aka ce Kutte dai ana nufin karnuka. To wannan fim dai ya fita a ranar 13 ga wannan wata da muke ciki, kuma a zuwa yanzu wannan fim kasuwancin shi bai yi armashi yadda ake buƙata ba, domin kuwa kwata-kwata abin da ya kawo karo 3 ne da ɗigo 20. Jaruman da suke cikin wannan fim su ne akwai Arjun Kapoor, Tabu, Nasiruddin Shah da kuma Konkana Sen Sharma. Wannan shine abin da ya shafi wannan fim mai suna Kutte. Ya zuwa yanzu dai wannan fim yana tafiyar hawainiya. Bayan shi sai fim da ya fita a ranar 18 ga watan Nuwamban shekaran da ta gabata. Wannan fim da ya yi shuhura inda labarin shi ya yaɗa ko'ina a dukkan inda ake harkar kallon fina-finai Indiya. Wani fim ne na jarumi Ajay Devgn wanda ya fito tare da Tabu da kuma Akshaye Khanna, wanda an fi sanin shi da yaren Hausa cewa Bincike. Wannan fim ya yi armashi, ya yi armashi, har yanzu kuma yana kan armashi, domin kuwa wannan fim yana da kasuwanci mai kyau a yayin da ya kawo karo 239.59. Wannan fim ya ba da abin da ake so, riba ta fito ta ninka, ta ninka, ta kuma sake ninkawa, domin kuwa kwata-kwata wannan fim budget ɗin shi karo 50 ne, ya zuwa yanzu ya kawo karo 239.59. Bayan shi sai shahararren fim ɗin nan na ƙasar Amurka mai suna Avatar: The Way of Water. Wannan dai fim ci gaba ne na farko Avatar wanda aka yi shi a shekara ta 2010. Wannan fim ya fita a ranar 16 ga watan Disamba shekarar nan da muke ciki a ɓangaren India, wato wanda aka fassara shi da yaren India kuma aka sake shi a ƙasar India. Zuwa yanzu wannan fim ya kawo karo 366.62. Wannan fim dai shi ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan kenan game da fina-finai da suka fito kuma suke cin kasuwanci. Kila ne su kallo su tambaya, wai shin wannan karo da ake magana na kuɗin ƙasar Indiya nawa ne? To karo dai yana nufin rufi miliyan 10. Duk karo guda ɗaya yana nufin rufi miliyan 10. Idan ku za mu sauko Najeriya ne mu fassara shi da neran mu, yana nufin naira miliyan 55 shine karo ɗaya. To yanzu misali idan mutum zai ɗauki karo 366.62 da wannan fim mai suna Avatar: The Way of Water ya kawo, to sai ya ɗauka miliyan 55 su 366.62, shine zai baka adadin abin da ake nufi da karo a ƙasar Indiya. Wannan kenan game da ɓangaren Bollywood. Sai akwai wasu shahararrun fina-finai da suka fito a cikin dai wannan wata da muke ciki, musamman a ranar 11 ga wata a ɓangaren Tamil Nadu, yayin da kuma a ranar 14 ga wata aka fassara ɗaya daga cikin waɗannan fina-finai aka sake shi da yaren Telugu. Waɗannan fina-finai dai su ne akwai fim na jarumi Vijay Thalapathy wanda aka fi sani da Mai Adda a nan Najeriya da kuma ma duk inda ake kallon fina-finai da fassara Hausa. Wannan fim ya yi armashi inda suka fita tare da wani fim na jarumi Ajit Kumar mai suna Thunivu. To a ɓangaren Tamil dai wannan fim mai suna Thunivu ya fi armashi, domin kuwa kasuwancin shi ya fi na Varisu na jarumi Vijay kyawu. Amma bayan an saki wannan fim fassara Telugu a ranar 14 ga wata, ya yi matuƙar taka rawar gani, inda a ranar farko ya kawo karo 24, wanda a ɓangaren Tamil Nadu, wanda shine ɓangaren da aka yi da yaren kenan, wannan fim kwata-kwata ya kawo karo 16 ne.
Ya zuwa yanzu dai dukkan waɗannan fina-finai sun riga sun haura ƙarni guda, wato kowannensu ya haura karo 100. Wannan kenan game da box office. Bari mu tsallaka ɓangarenmu na gaba, wato fina-finai da za su fito a mako mai zuwa. Za mu ɗauki fim ɗaya ne a ɓangaren Bollywood wanda zai fita a ranar 20 daidai ga wannan wata da muke ciki. Wannan fim mai suna Mission Majnu, wanda da jaruman ciki su ne akwai Siddharth Malhotra, Rashmika Mandanna da kuma Zakir Hussain, kaɗan daga cikinsu kenan. Wannan dai jaruma wato Rashmika Mandanna ita ce jarumar da ta fito a cikin fim ɗin nan na jarumi Allu Arjun wanda aka sake shi a shekarar da ta gabata kuma ya yi matuƙar armashi, wato fim mai suna Pushpa The Rise, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fina-finan da aka fi jira a faɗin ƙasar India baki ɗaya. To wannan dai shine fim guda ɗaya da zai fita a wannan Juma'a mai zuwa, kuma daraktan da ya bada umarni shine Shantanu Bagchi. Wannan kenan masu kallo masoya fina-finan ƙasar Indiya, sai ku kasa ku tsare a ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, wato 20 ga wannan wata da muke ciki, don ku kalli wannan fim mai suna Mission Majnu. Sai ɓangaren 'yan tsegunguma da ba a rasa ba. Jarumi Vijay Thalapathy ya tallata shahararren fim ɗin nan na jarumi Shah Rukh Khan wanda zai fito a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. Wannan fim dai mai suna Pathaan an fitar da tallan shi inda ya kafa tarihi kan tarihi kan tarihi. Duk da ƙalubale da wannan fim yake fuskanta, inda waɗansu suke ganin an ci zarafin addininsu, musamman mabiya addinin Hindu, suka ce an sa kayan da suke na majami'a ne, an yi wata waƙa wanda kuma wannan waƙa ta saba da addini da kuma al'ada baki ɗaya. An ta ƙorafe-ƙorafe inda har an je kotu, yayin da aka yi ɗanyi canje-canje aka ce wannan sai an gyara abubuwa daga cikin wannan fim. To a yanzu dai jarumin ya tallata wannan fim a shafin shi na Twitter, inda kuma masana suka ce ya za a ga haɗakar jarumi Shah Rukh Khan da Vijay Thalapathy. Wannan wata haɗaka ce wanda idan da za a yi ta babu tantama a ranar farko sai an samu kuɗin da ya kai karo 100. Har yanzu dai a abin da ya shafi Pathaan, a ranar 20 ga wannan wata da muke ciki ne za a fitar da tiket inda za a fara siyarwa kwana 5 kafin a fitar da wannan fim, wato abin da aka fi sani da advance booking. Ana tunanin zai kafa wani tarihi wanda ba a taɓa ganin shi ba a ƙasar Indiya. Tuni dai a ƙasashen duniya wannan advance booking na wannan fim ya riga ya yi nisa, ya karya tarihi kan tarihi. Idan masu kallo dai ba su manta ba, wannan jarumi ya ɗau hutu na kusan shekara 5 kenan tun bayar da ya fitar da fim ɗin nan nashi mai suna Zero a shekara ta 2018, wanda daga ƙarshe kuma wannan fim ya zama zero, domin kuwa bai taɓuka abin da ake so a gani ba a box office. A wani labari kuma, babban mai ba da umarnin nan na ɓangaren Telugu wato SS Rajamouli, sunan wannan mai ba da umarni dai ba zai cika ba ba tare da an kira shahararren fim ɗin nan nashi ba mai suna Bahubali, sannan kuma a baya-bayan nan da RRR. To a shekaru kamar 15 zuwa 16 da suka gabata, wannan mai ba da umarni ya yi wasu kalamai wanda sai a kwanan nan abin ya bayyana kuma ya zama mai alaƙaƙai. To amma wannan mai ba da umarni bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya fito ya ba da haƙuri, ya ce ya yi tuntuɓen harshe ne, haka kuma kalaman da ya yi amfani da su ba su suka dace amfani da su ba a wannan lokaci. Da yake kare kanshi, SS Rajamouli ya ce lokacin da ya je ana ɗaukan shirin jarumi Prabhas mai suna Billa, ya ce ai idan aka ɗauko jarumi Hrithik Roshan na ɓangaren Bollywood aka haɗa shi da jarumi Prabhas, to za a gafa Hrithik Roshan ba komai ba ne. To wannan a zance nashi ya jawo cece kuce. Da haka muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Taskar Indiya a wannan tasha ta Demokradiyya TV. Masu kallon mu za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube a Demokradiyya TV. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafin yanar gizo a www.demokradiyya.com.ng. Naku Harun Husaini ke cewa mu zama lafiya.